Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. 'Yar Wato Ƙasa kashi na 8. Rana ba ta ƙarya, a yau ne dubban mutane suka halarla a babban kotun ƙasa da ke Abuja domin sauraron shari'ar su Salma. An fafata an kai ruwa rana tsakanin Barista Kabir da lauya Alhaji Adamu saboda ƙwararren lauya ya ɗauka. Daga ƙarshe dai su Barista Kabir suka gabatar da shaidunsu da hujjoji, wanda hakan shi ya janyo alƙali ya yanke hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Kotu ta wanke Salma daga zargin da ake mata, inda shi kuma Alhaji aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Haka kotu ta watse, kowa sai barka yake wa Salma, ita kuwa sai kuka take na farin ciki. Da ƙyar take taka ƙafarta saboda tsawon shekaru 2 da ta yi a gidan yari ɗaure take cikin sarƙa. A haka suka fito harabar kotu, 'yan jarida ne suka zagaye Salma suna mata tambayoyi. Da sauri doctor ya sha gabanta ya kare ta, sannan ya daka wa 'yan jaridar tsawa da cewa, "Dalla malamai, ku ƙyale ta. Ina ruwanku da son sanin halin farin cikin da take ciki? Me yasa lokacin da aka kama ta ba ku je kuka yi mata irin wannan tambayar ba? To ba za ta yi magana ba." 'Yan kaiwa nan ya ja ta da ƙarfi suka bar gurin. A mota suka sami barista yana jiran su. Doctor sakinta ya je ya buɗe gaban motar ya shiga. Salma hannu ta sa za ta buɗe bayan motar, da sauri doctor ya daka mata tsawa da cewa, "Ke, gidan uban wa za ki bi mu kuma? Ai mun gama aikin mu, don haka ki bi wani sarkin ba mu ba. Don mu muna nan da kika gan mu babu wani mai neman mata a cikin mu bare ki ce ko kin yi kasuwa ne, kuma babu ɓarawo a nan bare ki ce za ki bi mu mu ƙara miki sani akan harkar, da haka tun wuri ki kama kanki, useless kawai." Durƙushewa ta yi a gurin tana kuka, jikinta sai rawa yake, numfashinta na haurawa sama, zuciyarta ta kife a gurin a sume. A gigice doctor ya buɗe motar ya zo gurinta. Kinkimar ta yayi ya saka ta a bayan motar, sannan shi ma ya shiga bayan ya ɗora kanta a kan cinyar shi. Sannan Kabir ya ja motar da gudu suka nufi asibiti da Najib yake aiki. Haka kamin su je, Najib ya fara bata taimakon gaggawa, inda ya ɗora bakin shi akan nata ya fara hura mata iska ta baki. Sannu a hankali ta fara numfashi sama-sama. Haka suka ƙarasa asibitin. Doctor bai jira a kawo gadon ɗaukar mara lafiya ba, da kanshi ya ɗauke ta yayi cikin asibiti da ita. Kabir na bin shi a baya. Hankalin doctor bai kwanta ba sai da ya ga Salma ta dawo cikin hayyacinta, ba abin da ke damunta. Abinci ya dinga bata a baki har sai da ta ce ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Shi dai Kabir yana gefe, cikin shi ya cika da dariya amma ya danne, shi yasa ya ƙosa su fita. Allurar barci doctor ya mata, shi ma da ƙyar ta yarda saboda tana kunyar ya ga jikinta. Shi ko a jikin shi, don juyawa yayi yana kallon Kabir rai a ɓace ya ce, "Malam, baka ganin zan mata allura ne? Don Allah ka ɗan je daga waje." Haba mutum sai shegen sa ido. Ba musu Kabir ya fita, sannan doctor ya jawo ta jikin shi ya matse ta, ya ɗaga doguwar rigarta da ke jikinsa ya ɗan matsar da pants ɗin ya yi mata allurar, sannan ya sake ta. Sai kuka take yi, shi ko ba abin da ya fi bashi mamaki sai irin dattin da ya ga pad ɗin ya yi, hakan na nufin shi kaɗai take sawa a can kenan. Sosai ranshi ya ɓaci, don haka kwantar da ita ya yi ya fara yi mata general checking up na cututtuka, inda ya samu tana da malaria da typhoid. Magunguna ya ɗauka da suka dace ya bata ta sha, sannan ya fice daga ɗakin. A harabar asibiti suka haɗu da Kabir. Kabir yana ganin shi ya miƙa masa key ɗin motar ya ce, "Don Allah ka ɗan yi driving ɗin, ni na ce zan yi, komai zai iya faruwa." Ba musu ya amshi key ɗin suka shiga motar ya ja suka hau hanya. Ai Kabir kamar jira yake ya fara tutular dariya da ta cikin shi da suka bar. Shi ko Najib ƙara shan kunu yayi alamar ba wasa. "Wallahi Najib baka da kunya, wai har zan ce ma son Salma kake amma ka ƙaryata ni. In ba son ta kake yi ba, ina ruwanka da 'yan jaridar ɗazu? In ba so me yasa ka ruɗe sanda ta faɗi bayan kai ne silar faɗuwar tata? In ba so ba me yasa ka gaza jira mu iso asibiti ka duba ta, ka fara bata taimako tun a mota?"
Final, me yasa ka ji kishi in ga jikinta sanda za ka yi mata allura? Kabir ya faɗi yana dariya. Wani uban tsaki Najib ya ja sannan ya ce, "Kai dai an yi ɗan iska wallahi. In ban da kai ɗin baka san aikin ba, ta ya zan ga mutum a sume a matsayina na likita na wuce ba tare da na taimaka mishi ba? Kuma shi kenan dan ni ɗin ɗan iska ne sai in bari ka ga jikin patient ɗina alhalin kai ba muharraminta ba? Su kuma 'yan jarida in aka bar su ai zuwa za su yi su yaɗa ƙarya da gaskiya, shi yasa na hana ba don komai ba sai don 'yan uwanta 'yar uwarta ce a musulunci. Kai ni fa Kabir ka ishe ni wallahi, bana son Salma, bana ƙaunar ta sam, don ba ta jerin matan da nake so. In kuma ka sake magana wallahi sai na sauke ka a titi." Shiru Kabir ya yi amma fa bai daina dariya ba, musamman sanda suka tsaya a wani boutique ya tambayi Najib me za su yi a nan, ya ba shi amsa da cewa Salma za mu siya wa kayan da za ta canza, na jikinta sun yi datti. Sosai Kabir yake dariya. A haka suka shiga gurin, ya zaɓo mata dogayen riguna masu kyau guda biyar, sannan ya isa gurin su pad da bra. Ido Kabir ya ware yana kallon shi. Ba abin da ya fi ba Kabir dariya kamar ganin yadda Najib in ya ɗauko pad ko bra sai ya yi ɗan tunani kaɗan sannan sai ya jujjuya, wani ya ɗauka wani ya ajiye. Haka ne ya sa Kabir ya gano Doctor yana kallon Salma a ran shi ne sannan ya zaɓi wanda yake ganin zai mata daidai. Mutumina, ka ce abin ya yi zurfi har haka, ashe ban sani ba. A lallai Salma ta gama da zuciyarka, sauran mata sai haƙuri. Princess Obadi ta iso. Kabir ya ƙarasa zancen shi yana dariya. Duka Najib ya kai masa sannan ya ce, "Tunda ka zama maye, bari na ƙyale ka, duk abin da zaka ce ka je kai ta cewa, tunda dai ni na san ba son ta nake ba ai shikenan." Har suka dawo asibiti Kabir bai daina tsokanar shi ba. Sanda suka shiga ɗaki tana barci, don haka ajiye kayan suka yi. Har za su fita doctor ya ga gashi ya rufe mata fuska. Komawa yayi ya gyara mata sannan suka fice. Salma farkawa ta yi daga ta ga leda a kusa da ita. Buɗewa ta yi, abin da ta gani a cikin ne ya bata tabbacin nata ne, to amma wa ya siyo mata? Wanka ta shiga, ta jima a toilet tana wanke jikinta, haka ta dinga zubar da ruwan baƙiƙƙirin saboda dattin jikinta, haka gashin kanta. Ta jima tana wanke shi, da yake a ofis ɗin doctor ɗakin ta yake. Tamkar da dai shi ne emergency ɗin. To komai akwai na amfani a toilet ɗin, har da komai da drawer. Don haka busar da gashinta ta yi, kusan awa 2 ta ɗauka a bayin sannan ta fito. Pant ta saka da bra, ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin yadda suka mata daidai, don ko ita ta je siya da kanta tana mistake. Riga ɗaya ta ɗauka ta saka, rigar ja sai da gyalenta shi kuma fari. Ajiye gyalen ta yi ta fita zuwa cikin ofis ɗin doctor ɗin. Ta fara neman ko turare. Ai ko ta gano wani ta fesa sannan ta dawo ta ɗauki famfo ta fara tace kanta. Zafi take ji sosai yayin da take kan, amma haka ta daure tana yi ta runtse ido, wanda kowa ya ganta ya san ba ƙaramin zafi take ji ba. Doctor ne ya shigo ɗakin fuska ba walwala, ita ko saboda zafin da kanta yake ma bata san ya shigo ba. Zuwa yayi ya riƙe hannun da ke taje kan da shi, da sauri ta ɗago kanta tana kallon shi, ganin shi ma irin yake kallo ya sa ta ƙasa da idonta. Shi ta je kan dole ne sai an yi shi tunda ana jin zafi. Doctor ya faɗi rai a ɓace. Shiru ta yi ta ƙara yin ƙasa da kanta don yanzu gaba ɗaya nauyin shi take ji. Kar in kuma ganin hakan, in ba haka ba rai zai ɓaci. Taso mu je ki ci abinci. Yana gama magana ya juya ya yi gaba. Miƙewa ta ta yafa gyalen rigarta ta bi shi a baya, ƙafa ba takalmi. Yana gaba tana bin shi a baya har zuwa harabar asibitin, sai a lokacin ya lura ƙafarta ba takalmi. Miƙa mata takalmin shi yayi ya ce ta saka. Tsayawa kallon shi ta yi, ganin ba wasa a fuskarsa ya sa ta yi saurin zura takalmin, shi kuma ya ci gaba da tafiya ba takalmi har suka isa motar shi. Wani guri sai da takalmi ya tsaya ya fita zuwa can Sai gashi ya dawo da sabon takalmi a ƙafarsa. Sannan ita ma ya siyo mata nata aka saka a leda. Restaurant ya samu mai kyau ya tsaya suka ci abinci, sannan suka fito suka shiga mota. Hanyar Kaduna ta ga ya ɗauka. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta zuciyarta, yau za ta ga iyayenta da aminiyarta. Suna tafe a hanya ko tari ta yi sai ya waiga ya kalle ta, amma ba zai yi magana ba. Haka har suka iso garin Kaduna. Waigawa ya yi ya kafe ta da ido, hakan ne ya sa ta gane address yake nufi, ta dinga nuna masa. Ai kuwa haka ta dinga yi masa kwatance har suka iso ƙofar gidan. Sahabi suka samu a zaune a gaban gidan, ya saka kayan miya yana shiryawa. Parking doctor ya yi da gudu Salma ta fice a motar, ƙafarta sanye cikin takalmin shi, ta nufi yayan nata tana kiran sunan shi. A gigice Sahabi ya ɗago yana kallon ta. Na so mai karatu yana gurin ya ga irin tafiyar yaji da Sahabi ya yi da kayan miyan daga ƙasa gurin kwasawa da gudu zuwa cikin gidansu. Duk miskilancin doctor sai da ya dara da gudu, ita ma Salma ta bi bayan Sahabin zuwa cikin gidan. Lokacin babanta ya fito daga bayi, ganin Sahabi da gudu ya sa ya fara tambayar shi ko lafiya. Ganin Salma da gudu ne ya tabbatar mishi da cewa tabbas ba lafiya. Da gudu mahaifiyarta ta fito daga kicin ta burma ɗaki, ya sa su Sahabi ma mara mata baya suka shiga suka kulle ƙofar. Zuwa ƙofar ɗakin tayi tana bubbugawa tana ce musu ita ce, ba mutuwa ta yi ba, amma ina baban da ya saurare ta. Dukkaninsu sai ƙara karatun Alƙur'ani suke kaiwa kai ka ce a masallacin harami. Magiya ba wacce bata musu ba, amma ba wanda ya saurare ta. Haka ta juya ta fice daga gidan tana kuka. Doctor ko da ya hango ta tana kuka murmushi yayi dan ya san za a rina. Fita yayi a motar ya je ya sha gabanta, jan hannunta yayi suka koma cikin gidan. Sallama yayi ya shiga yayi, amma jin sautin karatunsu ba ƙaramin dariya ya bashi ba. Amma daurewa yayi bai yi ba, ya ce gaba ɗaya da sallama. Da ƙyar Sahabi ya ce da wa alaikumussalam. Sadaqallahul azim ya amsa sallamar. Leƙawa yayi ta windo, ganin shi tare da Salma ne ya sa ya maida windon ya kulle, ya ɗauko sabuwar sura ya ɗora daga inda ya tsaya. Sun fi awa 3 a tsaye suna musu magiya. Sannan suka yarda suka fito da gudu. Salma ta nufi mahaifinta da zummar rungume shi, ai kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kwasa da gudu zai koma ɗaki. Yana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku, gurina aka aiko ta, Allah ka kawo agaji." Da sauri Salma ta koma ta tsaya a kusa da doctor. Ganin hakan ya sa baban nata tsayawa yana mazurai. Duk abin da ya faru doctor da ƙwace ya sanar da su, inda ya kama hannun Salma ya miƙa musu ya ce su taɓa su ji ita mutum ce. Da ƙyar suka taɓa, ai suna taɓawa suka rungume ta suna kukan murna. Ranar wuni aka yi suka yi tattalin Salma, inda ta nemi ta yafiyarsu game da bijirewar tarbiyyar da suka bata. Mutanen gari sai zuwa ganinta ake, Fifi ma ba a bar ta a baya ba, kowa sai murnar ganinta yake shaf. Salma ta mance da doctor da ke ɗakin Sahabi yana hutawa, sai bayan sallar magariba da ta fita raka Fifi ne ta ga hangi motar shi, gabanta ne ya faɗi. Da sauri suka yi sallama da Fifi ta nufi ɗakin Sahabi. A zaune ta same shi yana duba wayar shi, tana shiga ya miƙe ya ce mata, "To Allah ya kyauta gaba. Saduwa alkhairi." Yayi hanyar waje zai fita. Bakin Salma har rawa yake yi gurin furta, "Don Allah doctor ka yi haƙuri." Da dakatar da ita yayi ta hanyar ɗaga mata hannu, buɗe labulen yayi zai fita, amma sai ji yayi an riƙe masa hannu, da sauri ya waiga. Salma ce durƙushe a kan gwiwarta, idonta na zubar da hawaye, ta ce, "Ka min dukkan halacci, ka min dukkan halacci, bani da bakin gode maka, bani da abin biyan ka da shi, sai dai Allah ne zai biya ka. Don Allah doctor kar ka tafi a cikin daren nan, ina jin tsoron kar wani abu ya cutar da kai. Don Allah ka bani ka ba don ni ba, ka.
Kwana gobe ka tafi. Ganin yadda ta marairaice ya sa doctor komawa ya zauna, wanda shi kanshi bai san sanda ya yi hakan ba. Kawai dai ya bi umarnin zuciyarsa ne. Ai kuwa haka doctor ya kwana a gidan nasu Salma ba tare da nuna ƙyama a gare su ba. Mahaifinta sai godiya suke masa har da kuka, shi kuma sai tsintar kanshi ya yi da jin kunya da nauyinsu. Washe gari da sassafe ko Salma bai jira ta zo sun gaisa ba, ya sallama da Malam da Sahabi ya ɗauki hanyar Abuja. Wai waye Dr. Najib?